Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zuciya Ce, kashi na 4 na marubuciya Neat Lady, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ajiyar zuciya ce tare da lumshe ido, ko mai ta tana sai ta miƙe ta buɗe ƙofar falon ta fito. A can ta hango Hafsa tsaye, shi ma yana tsaye yana amsa waya. Ya jingina da motarsa, hannunsa da ya cikin aljihu. A hankali take takowa har ta ƙaraso. Ganin ta ya saka ya yanke wayar ya kalle ta da murmushi. Ya ce, "Halimatu." Sai da ta mayar masa da martanin murmushin sannan ta ce, "Na gode ya Fahad, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya biya ka." Lumshe ido ya cikin jin daɗin addu'ar ta ya ce, "Amin Halima, kada ki damu, kin wuce haka a wajena." Ƙoƙarin buɗe mota yake, Hafsa da ta kula ta ce, "Wai Fahad, mai kamar da ni ne? Tunda na zo wajen kake waya amma kana ganin Halima ka kashe ka kula ta, kuma ni baka kula ni ba, me nayi maka?" Juya ya kalle ta ya ce, "Dama ai ba wajen ki na zo ba. Na zo ne sabida karki yi mata wani abu, sabida na san masifaffen kishin ki na banza." Baki buɗe take kallon shi, muryar ta har rawa take. Ta ce, "Yanzu kana so ka ce ita ka zo gani ba ni ba?" Sai da ya waro ido ya ɗaga kai sama ya ce, "I, ita na zo gani ba ke ba." Hawayen da bata yi tsammani ba suka shiga sakowa daga idonta, ta zuba mishi ido ko kiftawa ba ta yi. Ganin hawayenta ya saka jikinsa ya sanyi sosai, amma kafin ya magana ta juya a guje ta cikin gidan. Sai a lokacin ya lura ashe Halima ma ba ta wajen. Dafa kai yana jin kukanta a cikin zuciyarsa. Jiki a sabule ya shiga motar ya kunna ya fice daga gidan. Bata wuce ko ina ba sai ɗakin mama ta same ta zaune kan gado tana haɗa kayan da za ta yi tafiya da su. Shigar da tana kuka ya sa mama ta ajiye kayan da ke hannunta. Ta ce, "Ke lafiyar ki kuwa?" "Mama, wallahi ta raba ni da Fahad. Mama, yau Fahad ni ya kalla ya ce min wai wajen ta ya zo ba ni ba. Mama, kin san ina son Fahad. Idan na rasa shi zan iya rasa rayuwata. Mama, ki yi wani abu kafin ta kashe ni." Ajiyar zuciya mama ce ta ɗauko waya a gefenta. Ta ɗauka ta daddanna sannan ta saka a kunne. "Ki zo ɗaki na yanzu." Daga haka ta kashe wayar tana nazarin magana Hafsa. Babu jimawa Halima ta turo ƙofar ɗakin, bakinta ɗauke da sallama. Mama ce kaɗai ta amsa mata sallamar, ta samu waje akan kafet ta zauna. Ta ce, "Mama, gani." Ajiyar zuciya mama ce ta ce, "Halima, me ya haɗa ki da Hafsa?" Halima bata ɓoye mata ba, ta faɗa mata komai. "Ke Hafsa, ke ce babba, dan Allah ki dinga jan girman ki. Yanzu me idan ya ganta a titi ya ɗauko ta? Ke ba abun alfaharin ki ba ne wanda zaki aura ya ga kanwarki akan hanya ya ɗauko ta? Saboda fa ya kare mutuncin yar uwarki ne ya ganta a hanya ya ɗauko ta. Bana son wannan shashancin, ku nutsu dan Allah. Kun ga gobe zan yi tafiya kuma sati guda za mu yi, ku haɗa kanku. Kada wani daban ya zo ya raba kanku, dan Allah ki daina wannan rigima da kuka fara tun kwana 2. Ni bana jin daɗi." "To mama, insha Allah," Halima ta faɗa a hankali. "Yawwa, Allah ya albarka, tashi ku bani waje." Halima ce ta miƙe ta fita, sai daga baya Hafsa ɗin ta miƙe ta fito. Washe gari da safe jirgin Sabo da mama da kuma Hajiya wato kakar Hafsat da Halima sun shirya kamar ba su ba tun a daren jiya, kuma suka shirya da Fahad da baya iya fushi da ita. Haka ita ma hirarsu suke kamar wani abu bai faru ba. Da yamma Hafsa na zaune bayan ta dawo daga lakca. Anti Salamatu ta mata waya ta ɗauka suka gaisa. Daga can ɓangaren ta ce, "Hafsa, ke kan baki shirya karɓar 'yancin ki a gidanku ba ko? Ina so in san har yanzu kina nan akan bakarki na ƙwatar saurayinki?" Ajiyar zuciya ce ta ce, "Iya anti, ke kaɗai dama nake jira. Yau wato shikenan. Za mu fara gabatar da komai. Yauwa anti, na gode." Daga haka suka yi sallama ta kashe wayar tana jin farin ciki na ratsa ta. Haka suka ci gaba da zaman gida ita da Hafsat da kuma yayyinsu Sadiq aka kwashe kwana 3. Sai dai sun yi waya da Abba, sun ji sun je lafiya kuma kullum suna waya. Ranar Asabar da yamma Fahad da Hafsa suna zaune a falo suna hira, Halima ta shigo falon. Dawowarta kenan daga gidan su Na'ima. Da murmushi akan fuskar ta ta ce, "A ya Fahad, barka da zuwa." Maimakon ya bata amsa kamar yadda ya saba sai ya zuba mata ido tare da haɗe rai ya ja tsaki ya kawar da kai. Gaban Halima ne ya faɗi, jikinta ya sanyi. Bata sake magana ba, ta ja jiki ta faɗa ɗaki. "Ubi, me yasa ka yi wa Halima haka?"
Ta biyo baki ya ce, wai ashe dama haka yarinyar nan take, ban sani ba. Ashe ba ta da kamun kai? Wallahi ta bani mamaki, ban ɗauka haka halayyarta take ba sai jiya. Cike da mamaki Hafsa ta ce, ban gane ba, me kake nufi? Kina nufin ki ce mun baki sani ba? Inda na sani ai ba zan tambaye ka ba. Cike da takaici Fahad ya ce, to ƙanwarki karuwa ce. Zaro ido ta yi cike da firgici. Ta ce, karuwa, karuwa fa ka ce, Halima ce karuwa? Ƙanwata fa nake nufi, wacce ta shige yanzu, ba wata daban ba. Sai da ya jazo dogon tsaki tare da zabga mata rara ce, ƙanwar taki fa ita nake nufi, ko kina tunanin zan mata ƙarya ne? A'a, kada mu zo nan fa, gaskiya kada na sake ji ka kira 'yar uwata da karuwa. Me ce na karuwanci? Kallon up and down ya yi mata tare da taɓe baki ya ce, shikenan, ai tunda kin karyata ni ban ga amfanin faɗa miki ba. Dama babu abin da zaka faɗa min, kuma kada ka sake kiran 'yar uwata da karuwa, bana so, please. Wayarsa da ke gefe ya ɗauka tare da miƙewa tsaye ya ce, okay, lokaci yana tafiya, ni kam na tafi. Bai tsaya ya ji me za ta ce ba, kawai ya fice daga falon saboda ko kaɗan baya son ta ci gaba da yi masa maganar Halima. Dan ran shi ɓaci yake ba kaɗan ba. Tsaki Hafsat ta ja cike da ɓacin rai ta miƙe ta faɗa ɗaki. Dan ta ji haushin abin da Fahad ya faɗa akan Halima. Halima kuwa ko da ta shiga ɗaki, a jikin wardrobe ta sauke ajiyar zuciya. Sosai jikinta ya sanyi. Zuciyarta na bugawa da sauri da sauri, hawaye na bin fuskarta. Zamewa ta a wajen ta zauna ta haɗa kai da gwiwa tana kuka. Me yake shirin faruwa da ni ne Halima? Wace irin zuciya gare ni? Me yasa zan fada soyayyar wanda zai auri yayata? Ashe haka masoya suke ji in suka samu saɓani? Me yasa na damu da abin da Fahad ya mun? Wayyo Allah na, Allah ka min sauƙi cikin lamurana. Allah ka bani ikon cinye wannan jarrabawar. Zuciyata tana yi min zafi da ƙauna da ƙuna kamar ana zuba mata ruwan zafi. Sulalewa ce ta kwanta a wajen ta ci gaba da sauke ajiyar zuciya kaɗan-kaɗan. Zazzaɓi yana neman rufe ta. Hafsat ce ta shigo ɗakin da niyyar ba ta haƙuri akan abin da Fahad ya mata. Dan ita har ga Allah ta manta da zancen Anti Salamatu. Inna lillahi, Halima lafiya? Me yasa me ki? Ta faɗa da sauri tana ƙarasa wajen cikin tashin hankali. Jikinta ta taɓa ta ji yayi zafi. Da sauri ta miƙe ta fita. Sai ga ta ita da ya Kamis, zuwa lokacin numfashinta ya fara sama kamar zai bar jikinta. Subhanallah, Hafsa, me ya same ta haka? Ya faɗa yana tsuguna a kusa da ita. Wallahi ban sani ba, haka ta shigo. A haka na shigo na same ta. Ɗago ta ya miƙar da ita inda jikinta yake fitar da zafi. Shi kansa sai da ya tsorata ya kalli Hafsat da ke ƙoƙarin ɗauko mata takalmi. Ya ce, wa saka mata takalmi sai mu je. Halima kuwa tana jin duk abin da ake, amma ji take kamar a mafarki. Idon ta a rufe saboda bibi take ganin kanta. Take gani kanta yana juya mata. Ko takalmi bata iya sakawa ba. Suka riko ta suka fito tun kafin karasowar su ya danna remote ɗin motar. Ta kara alamun ta buɗe. A hankali suke karasa ya buɗe baya aka shigar da Halima. Hafsa ta zauna kusa da ita. Ya shiga mazaunin direba ya kunna motar suka fice daga gidan. Wani private hospital da ke kusa da su suka karasa. Aka shiga da ita da sauri. Kati Hafsa ta karɓa. Kamis da ke riƙe da Halima suka karasa inda ake kwantar da mutane. Da ke a asibitin ta practical babu wanda bai santa ba. Aka shiga ba ta taimakon gaggawa. Sai da aka jima kamun likitan da ya shiga duba ta ya fito. Darsha, me yake damunta ne? Hafsa ta tambaya hankalinta a tashe. Darsha ne ya kalle ta ya ɗauke kai ya ce, ina mijinta? Kallon Kamis Hafsa ta kalli Darta kafin ta yi magana. Kamis ya ce, ba ta da aure. Faɗa mana me ke damunta. Ajiyar zuciya likitan ya ce, okay, to aurenta ne ya mutu kenan. An faɗa maka ba ta da aure fa, ba ta taɓa aure ba. Ka faɗa mana abin da yake damunta. Kamis ya faɗa ɗan fusace saboda likitan ya fara ɓata masa rai. To ‘yar uwarku tana cikin wani yanayi. Domin kuwa heart attack ne, ma'ana ‘yar uwarku zuciyarta tana gab da kamuwa da ciwo, sannan kuma tana ɗauke da ciki na sati 2. Wani irin guguwar tashin hankali da faɗuwar gaba ne suka ziyarci Hafsa. Nan take jikinta ya soma rawa, muryar tana rawa ta ce, Darta, Halima Mukutar Sani fa muke magana, ita fa yarinya ce 'yar shekara 18 kuma ba ta da aure. Ta yaya za ta yi ciki? Ta yaya zan san ta yadda ta samu ciki?
Dama ai ba sai kana da aure kake ciki ba ko? Manta da wannan yanayin da zuciyarta ya kamata ku mayar da hankali, ba wai cikin da ke tare da ita ba. Wancan yanayin ɗin ya fi abin tashin hankali akan wannan, sabida tana cikin hatsari yarinyar. Saboda ko shekara 20 bata gama cika ba, amma a ce ciwon zuciya na ƙoƙarin kama ta, ai da matsala. Banda rawa babu abin da jikin Hafsa ke yi, so take ta yi magana amma ta kasa, sai bakinta da ke rawa. Kamisu tunda aka furta kalmar ciki ya ji kamar an ɗora masa wani dutse mai nauyi a ƙirjin shi. Hawaye yake so ya yi amma ya kasa, sai cije baki da yake yi. San baya fahimtar abin da Dakta yake cewa. Ganin kamar ba sa hankalin su ya saka Dakta ya bar wajen, dan yana da aiki da yawa. Ba zai iya tsayawa ya tai musu bayani ba. Gefe Hafsa ta koma ta zauna da ƙasa ƙasa tana kuka sosai. Shi ma Kamis waje ya samu ya zauna ya dafa kai kawai, zuciyar shi na yi mishi wani irin kuna. Sai da suka kwashe minti 30 a wajen, kowa da abin da yake tunani, kamar an tsikari Kamis ya miƙe. Ɗakin da aka kwantar da Halima ya shiga daidai lokacin da ta farka ta miƙe zaune. Hannunta ɗaya yana ɓangaren zuciyarta, hannunta ɗaya yana dafa da kanta. Kamun ta ɗago ta ji wani saukar gigitaccen mari a kan fuskarta. Kamun ta dawo daidai ya sake sauke mata wani. Baya ta da kanta sai da ke karfan jikin gadon, kanta ya kamar zai fashe. Naushi ya kai mata sai kuma ya fasa naushinta, hannunsa sai rawa yake yi. Nuna ta yake amma ya kasa furta komai. Halima kuwa zuwa lokacin ta kasa bambance me take ji, saboda yanda marin ya shige ta, ga ciwon da kanta yake mata. Ta lumshe ido sai hawaye da ke sakowa daga idonta. So take ta buɗe baki amma ta kasa. Ya Sadiq ne ya shigo ɗakin ya kalli Kamis da ke wuce. Ya ce, haba Kamis, da hankalinka da tunaninka me kai ka aikata abin da kake yi? Ka bari ta samu lafiya mana. Baka ji irin yadda take cikin hatsari na wannan ciwon nata ba ne? Ka da hankalinka malam. Ƙarasa a gaban gadon ya kalle ta ya ce, Halima sannu kin ji? Ya jikin naki? Tana jin me yake cewa, tana so ta yi bashi amsa amma ina, ta kasa. Jin da take yi kamar ba a duniyar ba. Numfashi ya furzar ya fita, bai jima ba suka dawo da likita ya mata allurar bacci tare da ɗora mata ruwa. Haka suka zauna a ɗakin, kowanne ya zuba uban tagumi. Babu wanda yake yi wa ɗan uwansa magana. Ba su suka tashi a wajen ba sai da aka yi kiran sallar magariba. Har lokacin kuma Halima bacci take yi, bata tashi ba. Bayan sun yi sallar isha'i sun dawo sun zauna, babu wanda yake wa ɗan uwan shi magana. Kowa da abin da ke ransa. Ya Sadi ya kalli Hafsa da ta zuba Halima ido tana kallonta kuma tana hawaye. Ya sauke numfashi sannan ya ce, Hafsa ki zauna ku kwana a nan. In ta farka ki tabbatar kin kira mu. Jajayen idanuwanta ta ɗago ta kalle ta ce, ban taho da waya ba, na bar ta a gida. Hannu ya saka a aljihu ya ɗauko wata ƙaramar waya ƙirar Nokia ya buɗe bayan ta ya zare SIM card guda ɗaya ya mayar kan babbar wayarsa, sannan ya rufe ƙaramar ya mika mata ya ce, akwai layin Glo a kan da kuma kuɗi a ciki, ki tabbatar kin sanar da mu duka abin da ake ciki. Daga kai kawai ta yi sabida ba ta tunanin za ta iya cewa wani abu. Ba su suka bar asibitin ba sai 9:30 na dare, har lokacin kuma bata farka ba. Fahad zagaye yake kawai a falo, ya kai goro ya kai mari kamar mai naƙuda, hannunsa ɗaya riƙe da kugunsa, ɗaya kuma da ya dafe kai cikin rashin sanin tunanin me zai yi. Gabaki ɗaya hankalin shi ya ƙi kwanciya, ya kuma rasa me yasa yake jin kansa a cikin wani irin yanayi tunda ya bar gidan Hafsa. Fuzar da iska ya zauna akan kujera ya dafe kai da hannu biyu. Anya Halima ce? Kamar ba za ta iya aikata abin da na gani da idona ba. Halima kamila ce, nitsatsiya ce, ko samari ba ta kula. Ta yaya za a ce ta zama karuwa? Bayan ba Halima ba ce wace ce? Bayan da idona na gani kuma dai na san ita kaɗai ce ba 'yan biyu balle na ce ɗayar ce. Ya furzar da iska ya jingina da kansa a jikin kujera. A fili ya ce, ai kuwa ta ɓata wayanta. Ashe shiru-shirun nata na banza ne, iska ce. Wai me yasa ma na damu ne, ina ruwa na da Halima? Da dai Hafsa ce sai in fi damuwa. Kamar an tsikare shi ya miƙe ya faɗa a ɗaki cikin ƙunar zuciya. Halima bata farka ba sai ƙarfe 12:05 na dare. Hafsa da take kwance a gefen gadon ta kalla. Ta yi shiru tana tunanin halin da uwarta take ciki a radilinta.
Bata lura da farkawar ta ba. Halima kuwa kallon ɗakin take. Nan ta gane inda take. Hannu ta kai fuskar ta ta shafa inda Kamis ya mare ta, tana so ta tuna, amma sai take ganin kamar mafarki ne. Dan motsawa kaɗan ta yi, ƙarar da ƙarfen gadon ya saka Hafsa ɗago kai ta kalli gadon. Da sauri ta miƙe ta ƙaraso wajen ta zauna a kujerar da ke kusa da gadon. Ta riƙe hannunta ta ce, "Halima, sannu, kin farka? Bari na je na kira dakta." Ta juya da niyyar fita ta ji an riƙo hannunta, ta juyo ta ɗan kalle ta. Idan tana zubar da hawaye ta ce, "Me ya same ni?" Hawayen da Hafsa take riƙewa ne suka zubo daga idonta. Ganin haka ya saka Halima ta sakar mata hannu. Kukanta ya ƙaru. Hafsa juyawa ta tana share hawayen ta fita daga ɗakin. Ba jimawa suka dawo tare da wata nas ta ƙarasa gaban gadon ta cire mata drip ɗin hannunta, ta ɗauki fayil ɗin da ke bakin gadon ta ɗan yi rubuce-rubuce, sannan ta juya ta fita. Waya Hafsa ta kirawo ta sanar da Sadiq, ta kashe wayar ta zuba mata ido. Ita ma ita take kallo, muryar ta can ƙasa. Ta ce, "Anta Hafsa, baki faɗa min me yake damuna ba." Ajiyar zuciya Hafsa ce ta kakalo murmushi ta ce, "Zazzaɓi ne kawai da ciwon kai." Cije baki ta ce, "Amma me yasa na ga kina kuka? Ki faɗa min gaskiya ko da abin da nake zargi ne." Da sauri ta kalle ta ta ce, "Kin san abin da yake damun ki ne? Me kike zargi?" Lumshe ido Halima ta ce, "Zargi na tabbata Hafsa, zargi na zama gaskiya ko?" Kuka Hafsa ta fashe da shi ta ce, "Halima, me ya kai ki aikata haka? Da hankalinki da kuma tunaninki, haba Halima." Ta karasa faɗa cikin kuka. Ita ma kukan take tana faɗin, "Zuciya ce Hafsa, ba laifina ba ne. Wallahi laifin zuciyata ne, na kasa sarrafa ta, na kasa controlling ɗinta. Ni kaina ina jin haushin kaina akan haka. Na rasa me zan yi." Shikenan, ashe Halima ta jima tana bin maza. Shine abin da ya zo zuciyar Hafsa, ta sake riƙe hannunta tana kuka sosai. Shikenan, komai ya ƙare, Hafsa ta san ina son wanda za ta aura. Yanzu da wani idon zan kalli Abba da Mama? Abin da Halima take maimaita a zuciyarta kenan. Hankalinta ya tashi, ji take kamar ta mutu ta huta. Babu wanda ya kuma magana cikin su sai koke-koke. Har bacci ya fara ɗaukan Hafsa. Halima ko ganin Hafsa bacci ya ɗauke ta ya saka ta miƙe a hankali. Sai da ta kara saboda yadda ta ji kamar an ɗora mata dutse a ƙirjinta. Man ɗaki ta shiga ta alwala ta fito, a zaune ta yi sallar magariba da isha'i. Ta matsa ta jingina da gado ta lumshe ido. Babu abin da take gani a idonta sai kyakkyawar fuskar Fahad mai cike da annuri da murmushi. Lokaci ɗaya ya juya ya koma mata tamkar zaki. Rumtsa ido ta yi tuno lokacin da ya kalle ta ya yi tsaki tare da kawar da kai. Nan take zuciyarta ta fara wani irin. Hannu ta saka da sauri ta tafe zuciyarta tana wani irin kuka. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.